Baya ga kusan Naira tiriliyan 150 da ake bin Najeriya bashi, Majalisar Dokokin Ƙasar ta amincewa Shugaba Tinubu sake ciyo sabon bashin sama da dala biliyan 2, kimanin sama da Naira tiriliyan 4 a kuɗin Najeriya. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya gargaɗi gwamnati kan daina laftowa ƙasar bashi saboda babu dalilin hakan bayan janye tallafin man fetur da ta yi. Sai dai a cewar rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa, Tinubu zai ciyo bashin ne domin cike wani ɓangare na giɓin da ke cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025. A cewar rahoton, a yanzu ƙudurin na Tinubu ya samu sahalewar Majalisar Dattawan Najeriya domin aiwatar da ayyukan raya ƙasa da kuma faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga a ƙasar. Shugaba Tinubu ya kuma nemi amincewar majalisar domin biyan bashin Eurobond na dala biliyan 1.118 da aka ciyo tun shekarar 2018, wanda zai ƙara wa'adinsa a ranar 21 ga watan Nuwambar shekarar 2025. Daga ƙarshe, shugaban ƙasar ya ce jimillar kuɗin waje da za a tara, wato dala biliyan 1.229 na sabon bashi da kuma dala biliyan 1.118 na biyan tsohon bashi, za su kai dala biliyan 2.347 gaba ɗaya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.